أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da sake kasancewa a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da bayani akan mafarkai guda biyar wanda in kana ganin su ana maka bishara ne da zuwa aikin hajji ko zuwa aikin umara a kusa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu da aikin hajji, ya datar da mu da umara. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin kira ƙarfe 2:30, ƙarfe 2 na azahar zuwa 4 na la'asar. Bayan nan sai 10 na dare zuwa 12 na dare, duka agogon Najeriya. Daga ƙasar da kake, ka kula da lokacin, ka duba Google, ka duba ka ga world clock, agogon duniya, ka ga yaushe ne lokaci ƙarfe 2 a Najeriya, yaushe ne ƙarfe 10 a Najeriya, kuma yaushe ne 4 a Najeriya, yaushe ne 12 a Najeriya, saboda ka kira lokacin da ake samu. Sannan kuma yanzu kira yayi over da ya wuce yadda ni nake tunani. Saboda haka da Allah, da ina cewa mafarki biyu, amma yanzu dan Allah a dinga haƙuri da guda ɗaya. Eh, a dinga haƙuri da guda ɗaya. In an faɗi guda ɗaya sai a tara ko da daddare ko kuma wani goben ƙarfe 2 sai a tara. In kuma 10 ka kira da dare sai ka tara ƙarfe 2 ko kuma ka kuma tara da wani daren. Hakan dai dan Allah, dan mu samu mutane su dinga samu suna wato ba da nasu suma mafarkan ana fassara musu. Wanda yake da kuma wani issue da yake so ya tattauna, to ya nemi izini sai mu ga yaya za mu tsara. Wannan abubuwa guda biyar ga su. Na farko shine sama'ul adhan, wato jin kiran sallah. Eh, jin kiran sallah insha Allah Tabaraka wa ta'ala a mafarki wato jin kira ne zuwa aikin hajji, saboda kalmar azan ɗin kamar da ita Allah ya amfani ya umarci Annabi Ibrahim da ya shela zuwa aikin hajji: wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amik. Kaga ana cewa al adhan nan, wa azzin fin nasi bil hajji, yawwa, kai shela, ka sanar da mutane, kai kiransu, ka sanar da su su tawo zuwa hajji. To da haka idan kai mafarkin kiran sallah, to insha Allah aikin hajji ne a kusa ko umra. Sai na biyu, ru'yatul ka'aba, wato mafarkin Ka'aba, wanda ni wannan shaida ne akai, ba wai labari ba, na karanta na gani. Alhamdulillah, na yi mafarkai na Ka'aba, mafarkan ɗawafi, na yi mafarkai ina ɗawafi ana ruwa, na yi mafarkan dai Ka'aba. Gaskiya ban san, ba zan iya kiyaye adadin ba. Kuma da taimakon Allah a shekarar nan da, wato shekarar nan da ta fita ta musulunci ta hijira, Allah ya mana katari da zuwa ziyara da zuwa umra ɗin nan. Saboda haka wannan mujarrabi ne, tabbas mafarkin Ka'aba yana daga ba kaɗai iya wannan take nuna ba. Na sha muku bayani akan mafarkin Ka'aba da bayanan da take ƙunsa. To daga cikin abin da take ƙunsa akwai bayanin kana ɗawafi ko ga ka a gurin kana addu'a, to akwai bayanin cewa za ka zo ka tsaya a gurin Allah. Wanda suka je Allah ya, muka je Allah ya maimaita mana, wanda ba su je ba kuma Allah ya kai mu gaba ɗaya. Sai na uku, shurbu ma'i zamzama, shan ruwan Zamzam. Eh, shi ma yana daga cikin wanda suke bishara da zuwa aikin hajji ko zuwa umra, kaga kana shan ruwan Zamzam. Sai na huɗu, as-salatu fil rauda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce tsakanin wato gidana da mimbarina Dausayi ne daga dausayin aljanna. Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna au kama qala alayhi salatu wasallam. Abin da ke tsakanin gidana da raudata da minbarina dausayi ne daga dausayin aljanna. To rauda din na ai in zaka shigo ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dan yanzu da wato abin ya ƙara yawa ba, yayi tsamari, musamman harkar corona da aka ɗan shiga ɗin nan da aka fito, har yanzu ba a saki abin mutlaƙan ba. Yanzu sai an yi wani abu tawakkalna sannan zaka shiga. To amma dai ana shigowa ta nan in za a yi ziyara ta rauda zaka shigo, kafin ka shiga sai ka tsaya ka yi nafilfili a gurin, sannan kuma ka je ka yi ziyara. To idan kai mafarki da kai a wannan raudar gun da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma baina baiti wa minbari raudatu min riyadil janna, to insha Allah tabaraka wa ta'ala ana maka bishara ne da aikin hajji kusa ko kuma aikin na biyar wato shine na kuma ƙarshe, sauraron karatun suratul Hajj. Idan ka ji kayi mafarki kana karanta suratul hajji ko kuma wani yana karantawa kana saurare, to shi ma bushara ce insha Allah Tabaraka wa ta'ala da zuwa aikin umra ko kuma wato zuwa aikin hajji insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.